أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، masu kallon mu, muna ƙara jaddada godiya da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, a cikin wannan lokaci da muke karatu, muke darasu, muke tattaunawa, muke koyo daga Alkur'ani mai girma, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake kiran bayinsa muminai. Idan ba a manta ba, darasinmu na yau shine abin da ya shafi adalci wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da shi. Lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa a cikin Alkur'ani: laqad arsalna rusulana bil bayyinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadid, zuwa ƙarshen aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma yake cewa: was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan alla tatghaw fil mizan, a cikin Suratul Rahman. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya turo manzanni kamar yadda yake faɗa a cikin ayan Suratul Hadid: laqad arsalna rusulana bil bayyinat, mun turo manzanni da dalilai wanda suke bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, mun saukar da littafi gare su kuma mun saukar da ma'auni, li yaquma nasu bil qist, ba dan komi ba sai dan mutane su tsayu kan adalci, su rinka yin adalci a tsakaninsu. Lallai yan uwa, adalci ba ƙaramin al'amari ba ne babba kuma mai wahala a cikin zuciya. Wajibi ne, tunda dai mun sani cewa akan haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da bayinsa, kuma Allah ya kasance mai adalci kuma bai kasance mai zalunci ba. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara a cikin rayuwar 'yan adam. Kuma mu lura 'yan uwa, kamar yadda malamai suke faɗa, lallai ya tabbata cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan tabbatar da tafiya, yakan tabbatar da daula, yakan tabbatar da jagoranci, ko da ko na kafiri ne, a lokacin da ya tsayu da yin adalci ga waɗanda yake jagoranta, ba don komi ba saboda girman adalci. Allah Subhanahu wa Ta'ala baya son kafiri, baya son wanda ba musulmi ba, bai son arne, amma kuma idan ya tabbatar da adalci sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi ingantacciyar rayuwa a cikin rayuwarsa na duniya. Wasu daga cikin mutane wanda suka kasance masu adalci, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su iko sun musulunta domin ya cika musu ni'imansa, su zama suna daga cikin mutane wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ma falala guda biyu, falala ta rayuwar duniya da kuma falala ta rayuwar lahira. Domin kan mu manta cewa idan fa mutum ya yi adalci, ya yi ayyuka masu kyau, to zai ga mai kyau a rayuwar shi na duniya, ko da ko ba musulmi ba ne. Wanda kuma ya yi mummunan aiki, ya yi kasa yin adalci a cikin rayuwar shi da rayuwar waɗanda suke ƙarƙashin shi, to baya ganin da kyau a cikin rayuwar shi na duniya, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kama shi a ranar tashin alkiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: wallazina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jero siffofi na muminai waɗanda duk wani mumini ya kamata a ce ya san waɗannan ayoyi kuma yana tintintini a kansu, yana karanta su domin ya yi ƙoƙari ya aiki da su. Ayoyin da suka zo a cikin ƙarshen Suratul Furqan, inda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa: wallazina idza anfaqu lam yusrifu, tun daga faɗansa kai wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Tun daga nan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ta lissafo halaye da ɗabi'u na muminai na kirki. Su ne waɗanda suke tafiya a ban ƙasa ba tare da ɗagawa ba, ba tare da girman kai ba. Sun kasance idan mutane jahilai sun fuskance su da jahilci ko da faɗa, sai su ce salama, ma'ana mu zaman lafiya muke yi, ba ma neman fitina, ba ma neman ta da zaune tsaye. Haka kuma su ne mutanen da suka kasance idan sun zo ciyarwa a gidansu suna ƙoƙarin ciyar da wanda suke da haƙƙi a ƙarƙashinsu, lam yusrifu, ba sa ɓanna, ba sa almubazzaranci, wa lam yaqturu, lam yusrifu wa lam yaqturu, kuma ba su kasance suna matsa hannu ba, suna wahalar da waɗanda suke ainihin ciyarwa. Wa kana baina zalika qawama, sun kasance tsaka-tsakiya, suna yin abin da ya dace a cikin iyalinsu. Walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhar, ba sa shirka. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, ba su kasance suna kisa ba. Wala yaznun, ba su kasance suna ainihin aikata zina ba, mummunan aiki.
Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Wa man taba wa 'amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya zo kan wannan ayan wanda ita ce maudu'inmu na tattaunawanmu a yau. Yan uwa masu kallo, walladhina la yashhaduna zur, da waɗannan muminan wanda ba sa shaidan zur, ba sa zalunci a wurin shaida. Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru bil lagwi marru kirama. Kun ga kenan bai daga cikin halin mumini a lokacin da aka buƙaci ya zo ya shaida, ya ba da shaida saɓanin abin da ya gani ko kuma saɓanin abin da yake shine haƙiƙa. Lallai wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin yake cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ba zan ba ku labari ba a dangane da manya-manyan laifuka waɗanda duk wanda ya aikata su to ya yi babban aiki wanda Allah bai yafe shi sai da tuba ta musamman. Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, kai a cikin kaba'ir ɗin ma wanda ya fi kowanne girma. Manzon Allah yake cewa al-ishraku billah, yake cewa babban abin da ya fi kowanne girma a cikin ma manya-manyan laifukan wanda ya fi kowanne girma shine shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, haka kuma saba ma iyaye da butulci da rashin godiya da rashin biyayya ga iyaye, wannan shi ma yana cikin manya-manya. Ma'ana kamar a ce ka nemo manya-manyan laifuka wanda sun fi guda, malamai sun lissafa sun kai guda 70 wanda ake ce ma al-mubiqat, ma'ana manyan laifuka wanda suke halakar da bawa, wanda in dai bawa ya shiga cikinsu to sai wani taimakon Allah ƙarshen ta su halakar da su. To a cikin manya-manyan waɗannan laifukan wanda suka fi kowanne girma kuma a ciki su ne waɗannan guda ukun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa al-ishraku billah, Allah yake cewa shirka ga Allah, wa uququl ummahat, da kuma saba ma iyaye da fatali da wulakanci ga abin da ya shafi mahaifiya. Wa abu na uku shine wa shahadatu zur, da shaida ta zalunci, shaidan zur wanda ake ce ma shaidan zur a cikin yaren Hausa. To irin wannan waɗannan ayyukan a cikin ma manyan ayyuka na laifi waɗannan daban suke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda wannan sahabi Abi Bakrata yake rawaitowa yake cewa manzon Allah da ya faɗi waɗannan abubuwa guda uku ya kasance ya kishingida yana zaune yake faɗan su, sai kawai sai ya miƙe sai ya zauna. Wa kana muttaki'an fajalasa, ya kasance da a kishingide yake sai manzon Allah ya zauna ya gyara zama saboda al'amarin babba ne. Yake cewa ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Yayi ta maimaitawa yake cewa da shaida ta zur, da shaida ta zalunci, da magana da haka manzon Allah qawlu zur wa shahadatu zur, magana ne na zalunci wurin shahada ko kuma shaida ta zur a cikin shahada. Manzon Allah ya zauna yana ta maimaitawa, sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce laitahu sakat, har muka ce kai manzon Allah da ya yi shiru, wannan bala'i suna tsoron kar ya zo ya yanke wani hukunci ya ce duk wanda ya yi wani shahada ta zur ko kuma ya ba da wata shaida ta zalunci ga hukuncin shi. Hankalin sahabbai ya tashi har suna cewa a cikin zuciyarsu da ma dai manzon Allah ya yi shiru, yana ta maimaitawa. So wannan lallai zai baka bayani, zai ƙara fito maka da haɗarin rashin adalci da kuma ba da shaida wanda take ta zalunci. Lallai babu shakka kamar yadda muka sani akwai sana'an da ake ce sana'a ta alƙalanci ko kuma sana'a ta lauya. Waɗannan sana'o'i guda biyu sana'o'i ne wanda suke masu muhimmanci kuma masu girma, wanda kuma suna tattare da babban haɗari wanda duk wanda ya faɗa ciki sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi ya kuma shirya shi. Lallai babu shakka abubuwa ne guda biyu wanda duk inda mutum yake cikinta zai samu jarrabawa na ƙoƙarin danne mai gaskiya ko kuma ɗaga wanda yake mara gaskiya, sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Lallai kamar yadda muka sani wajibi ne akan alƙali ko wajibi ne ga duk wanda yake karatun loya ya sani cewa Kada ya sake kan tafi da rayuwarsa ta ranar tashin alkiyama akan wannan rayuwa wanda take takaitacciya ta duniya, ya zama na cewa duk wani alƙalanci da aka kawo mai kullum yana kallon mai fa'idan da zai samu, baya kallon Allah, to wallahi yana cikin bala'i a ranar tashin alkiyama, kamar yadda hadisai suka yi bayani. Haka kuma lauya, bai zama dole ba duk wani kes ko kuma duk wani hukunci da aka ce ka zo ka shiga, in ka fahimci babu gaskiya a ciki sai ka ba da haƙuri ka ce baka da dama, ba za ka iya shiga ba. Idan kuma akwai taimakon wanda yake mai rauni a ciki, ko kuma taimakon musulunci, ko ba da kariya kan wasu mutane wanda suke da alaka da addini, wannan babu laifi idan kai kuma kayi babban aiki wanda Allah Subhanahu Wata'ala zai saka maka sakamako mai yawa akan shi. Amma lallai lallai wajibi ne idan kana wannan sana'a kaga an kawo maka wani abu, ka yi bincike iya fahimtan ka, ka fahimci wanda yake so ka kare shin nan bai da gaskiya, to wallahi kakka fada cikin wannan bala'i, saboda duk wanda ya ba da shaida ta zur irin wannan, to ya fada cikin manya-manyan mubiqat, ainihin ayyuka wanda suke masu halakarwa, wanda za a tura mutum ƙasan wutan jahannama. Allah Subhanahu Wata'ala ya tsare mu. Kuma kan mu manta cewa ba fa wai in an kira ka ka zo ka ba da shaida wai shine ka zo ba ko ka ƙi zuwa. A'a, duka yana daga cikin laifi. Ka zo wurin ba da shaidan ka juya ta, wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Shine wa in talu, idan kuka jagoranta ko kuka jibinci ba da wannan ainihin shaida, au tu'ridu, ko kuka juya baya, to duka fa kun yi laifi. Idan ka zo badawan ka ba da ba daidai ba, ko kuma da aka kira ka aka ce zo ka ba da shaida sai ka gudu, tattare da cewa ka san me ya faru, wannan shi ma babban laifi ne. Dole ne in ka san abin sai ka zo. Shi ne wala ya abba shuhada'u idza ma du'u, a cikin karatunmu da muka wanda ya gabata a cikin doguwar ayan da ke cikin Suratul Baqara, wala ya abba shuhada'u idza ma du'u, kada ka sake in an kira ka ka ce ba za ka zo ba. Shi yasa wasu daga cikin alƙurra, ruwayoyi na Alƙur'ani suke karanta, kamar Imamu Hamza da Imam Ibn Amir Ashami yake suke karanta wa in talu aw tu'ridu, wa in talu aw tu'ridu, ma'ana idan kuka juya baya, idan wa in talu aw tu'ridu, idan kuka kasance kun jibinci wannan al'amarin, kun zo za ku ba da shaidan, to wajibi ne ku ba da wannan shaidan yanda ya kamata. A ruwaya kuma wanda take mashhuriya, wanda muka fi sanin ta, shine wa in talu aw tu'ridu, shine idan kuka zo kuka karkace, min walla kenan, allayyu, abinda ake cewa allayyu shine karkatar da magana ko kuma juya zance. To wannan idan kuka yi shi, shi ma kun yi laifi, ko kuma kuka gudu kuka ki ba da shaida, shi ma kun yi laifi. Haka kuma wa in talu aw tu'ridu, idan kuka zo ba da shaidan, to ku sani cewa fa Allah na kallon ku. Ma'ana talu min waliya yali, ma'ana wulitumul amr, idan kuka zo kuka jibinci wannan al'amarin, kuka zo ba da wannan shaida, to wajibi ne ku sani cewa Allah Subhanahu Wata'ala fa yana kallon ku, kuma yana nan zai ba da labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. A jama'a yan uwa, lallai wannan ba karamar aya ba ce a cikin ayoyin Alkur'ani wanda ta shafi rayuwarmu kai tsaye, ta shafi al'amuranmu na yau da kullum. Ba don komi ba, idan ka samu kanka Allah Subhanahu Wata'ala ya tsare ka, kana ma kanka adalci, to sai ka fada kuma cikin wani kes ko kuma wani matsala wanda ke da alaka watakila da family ɗinka da iyalanka. Idan ka tsallake wannan, watakila ba za ka rasa wani matsala ba wanda ta faru a cikin layinku, ko ya faru a cikin garinku, ko ya faru da wani malaminka da kake so kake girmamawa, ko ya faru da wata jam'iyya da kake so, ko kuma wani ɗan takara da kake so, ko kuma wani shugaba wanda kake kyautata ma zato, amma wani abu ya zo na adalci, so sai ka samu kanka lallai a wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda zai fuskanci mutum a kowane irin mataki na rayuwa. So wajibi ne mutum ya tuna wannan aya, kuma ya tuna narkon azaba, ya tuna babban tanaji na fitina wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shirya ma waɗanda ba su da adalci, wanda suke masu tauye haƙƙin masu haƙƙi. Lallai wannan al'amari ne da ya kamata, wajibi ne mu lura da shi, kuma mu sa ido, kuma mu sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana kallon mu a duk lokacin da muka tashi ba da shaida a cikin wannan rayuwa wanda take takaitacciya. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya sa mu dace, kuma ya ƙara mana ilimi, ya Ya inganta mana imaninmu, ya kuma ba mu ikon bibiyan waɗannan kiraye-kiraye da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi mana domin mu aiki da su. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.